Ciwon ƴa mace kashi na 39. Misalin ƙarfe 8 na dare Mami da Anti zaune suna cikin cin abinci. Har wani lokacin Nur bata dawo ba. Suna cin abinci suna sake tattauna lamarin cikin hikima Anti ke tausan Mami har ta saki jiki suna maganar. Suna ji wani halin kiran Abba ya shigo wayar Mami. Ɗauka tai tare mamakin abin da ya hana shi dawowa gida har wannan lokacin. Tana ɗaukan wayar gaban ta ya faɗi saboda yadda ta ji muryar Abba cikin wayar. Dafa ƙirji ta yi tare da jiran abin da zai ce. Turo min Nur ta zo mu je mu dawo yanzun nan. Alhaji lafiya kuwa? Lafiya lau, turo min ita, idan mun dawo zaki ji komai. Ajiyan zuciya Mami ta ajiye tare da cewa to shikenan, amma Nur ba ta nan. Cikin faɗa Abba ya ce ina ta je? Ɗazu Ummi ta zo sun tafi tare. Mai da wukar Abba ya tare cewa a can za ta kwana ne? A'a ni ai ban sani ba, sai bayan sun tafi ne ma ta kira ni, ban san ko ba za ta dawo yau ɗin ba ko sai gobe. Shiru Abba ya yi tsawon lokaci zuwa ce ya ce shikenan, bari mu je ta can gidansu sai mu ɗauke ta. Ku je ina Alhaji da daddaren nan? Wani abu ne ya faru? A'a, Abdallah ne ba shi lafiya amma da sauƙi, bari mu dawo tukunna za ki ji komai. Sanyin jikin Mami ya ƙara. Ta ce da waye yanzu to? Ni da babbansu ne. Jin Mami ta yi tare da cewa to shikenan, amma da kun bar Nur ɗin sai ta dawo ku je ɗin. Saboda me? Abba ya faɗa cike da mamaki. Idan ta dawo ta ji Alhaji yanzu Abdallah yana ina? Yana asibiti tun safe. Cikin sauri Mami ta sake cewa ko yanzu mu je ne? Kasa kiran Abba idan haka Mami ta sauke wayar tana kallon anti ta ce wani asibitin yake to? Cike da damuwa Mami ta ce bai faɗa mun ba, amma abin ya bin mamaki. Jiya fa dare yana gidan nan ban ga alamar wani rashin lafiya tattare da shi ba. Sai dai kuma yau daga shi har Bashir tun safe babu wanda ya leƙo gidan nan. Ya dace a ce na neme su ko don ba sa haka. Anti ce ta ce gaskiya fa ba su zo ba, amma ni na ɗauka haushin Nur ne ya hana su zuwa. Tunda na ji kin ce jiya Bashir ya fita a fusace. Waya anti ta ɗauko a gefenta ta shiga kiran Bashir. Ganin Bashir ɗin bai ɗauka ba ne ta fara kiran Abdallah. Nan ma babu amsa, dole ta sauke wayar tana bin mami da kallo. Da ƙoƙarin kiran wayar su sai dai ita ma har ya kira ya yanke ba su ɗauka ba. Tura abincin da mami take yi ta yi take ci ta yi ta ɗaura tagumi. Ganin kusan awa ɗaya da yin wayarta da Abba ya sa ta shiga kiransa. Sai dai ta katse bai ɗauka ba. Miƙe mami ta yi cike da ɓacin rai ta nufi ɗakinta. Ganin haka anti ta bi bayanta. Ba ta ɗakin haka ta zauna bakin gado mami tana jiran fitowarta. Zuwa can ta fito kai tsaye sallaya ta nufa tare da sauka ɗauka hijabin ta ganin tana shirin tayar da sallah ta ce ki kwantar da hankalinki, wataƙila wayar ba ta tare da su ne. Cikin fushi sosai mami ta ce to shikenan, amma dai kuma wani hali suke ciki ai ya kamata ya sanar min ko. Ganin mami ta da sallah ta miƙe ta fita ci gaba dai da jarabawar lambar Bashir ɗin tsawon lokaci ba a ɗauka ba, da haka ta haƙura. Misalin 12:15 na dare Abba ya shigo gidan, duk da cewa mami ta ji dawowan shi amma bata yi yunƙurin zuwa ba. Bayan kusan mintuna 30 ta ji kiran Abba cikin wayarta, kin ɗauka ta yi har ya yanke. Wani kiran ne ya shigo, wannan karon ma bata ɗauka ba. Washe gari ma sai misalin ƙarfe 7:30 mami ta fito, a lokacin anti ta gama aiki. A kicin ta samu antin, bayan sun gaisa ta ce na barki da aiki ke kaɗai. Kamar mishi anti ta yi tare cewa ai ban ɗauka za ki fito yanzu ba ma, ni dai jiya na kasa haƙuri ina jin shi Alhaji na je. Ya ta kiran ki baki ɗauka ba wayar sai ya ce wai kin yi bacci, ni ko na san idon ki biyu. Tsaki mami ta ja tare cewa haushi suka bani, sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya ba za su gaya min halin da yake ciki ba, amma sun yarda su nemi Nur saboda sun tabbatar mace ta zautar da shi. Ni ai sai da na je jikin da sauƙi ma, wai jinin shi ne ya hau tun asuba yake asibiti sai yamma ya dawo cikin hayyacinsa. To Allah ya bashi lafiya, amma wallahi Abdul yana bani mamaki. Tun tasowan shi ciwon shi baya wuce zazzaɓi. Abin da ya ban tsoro kenan, wani bai taɓa gaya min ciwon su daga shi har Bashir, sai dai su ɗaukan su su ce ba sa jin daɗi ne, amma yau gashi Abdallah ya samu hawan jini saboda Nur. Yar dariya an ce tare cewa kin ji wai mami saboda Nur. Eh mana, jiya ai ya bar gidan nan da damuwa, wataƙila bai bacci ba, ya kwana da tunani. Ya ƙwallafa rai akan Nur, ni ban taɓa sanin son da yake mata ya kai haka ba. Duk ya biya kike ci suka ci wani ɗan ƙaramin yaro. To yanzu da ya tayar da hawan jinin nashi yana nufin dole ta zo su sa a tursa ta ne ta koma kenan. Wato ko bata ƙaunar shi tun da shi yana son ta sai ta zauna da shi kenan ko? Shi sauri mami anti ta ce ba fa haka ba ne mami, ciwo ai Allah ne yake kawowa, Nur kuma dama kowa ya san tana son shi, yana kuma son ta. To Allah ya kyauta, amma ni dai har Allah cikin raina bana son auren su. Yanzu kina ganin tana wajen uwarta, rarrashin ta za ta yi ta yi ta zauna da shi dole. Babba nata ma tursa ta zai yi sai ta zama koma dole. To don Allah menene amfanin auren dole? Ba ta son shi ba a baya ba. Shine a gaba za ta so shi? Jikin anti ya sanya ta ce mami tana son shi fa. Haka kuke gani. Shikenan, amma ni dai na dawo daga rakiyar su kuma bana son auren nan, amma tunda shi ya ga zai iya ya je zai yi. Ya ta hawan jinin shi Allah ya tsare. Kash, fatan alkhairi ya dace ki mishi. Ina mishi fatan alkhairi ai. Allah ya ba da sa'a. Jiya mami ce za ta fita, mami ta daga murya tare da cewa ki je ki gaida Alhaji, jiya ma ni na kai mishi abinci.
Zan kira shi a waya. Mami ta faɗa tare da ficewa. Shiru anti ta tsaya ta yi tsawon lokaci. Zuwa can ta ce a fili, tsakanin da Allah bana jin daɗin gidan nan a haka. Falo ta dawo ta zauna ba tare da ta kammala zuba abin da karin ba take. Zaman ta babu jima'a Abba ya shigo cikin babbar riga da hula. Har ya nufi ɗakin mami ya ji muryar anti ta ce, ai to gara dai ka da ka taho da kanka. Jiya ya kalli anti cike da murmushi ya ce, ashe kina nan ke ɗaya? Ina yayar taki take? Tana ɗaki fushi take tun jiya nan. Na ga kamar baka gane jiya na ji ka cewa bacci take. Ina sane Saratu, ai ko mata na ga alamar ba kwa girma da rigima. Dariya anti ta yi ta shiko Abba da ɗakin mami ya nufa. Duk na ji yanzu ki tashi mu je asibiti, za ta koma ba za ta koma ba, duk Allah duk da Allah ne. Ina Alhaji zan fi so ka gaya mishi haƙuri ya nemi wata matan kawai aura. Ko ya mai da Bilkisu tunda ba ita ce ta guje shi ba, shine ya haifar da matsalar a tsakaninsu. To zan gaya mishi, amma ina so ki sani yanzu ba ma fa wannan maganar ba ne. Lafiyan shi muke yanzu. Ai samun lafiyar nashi kenan ya cire Nur a cikin ransa. To tashi mu je. Miya Hamid ta ɗauki jabi ta sanya. Abba ne ya fara fitowa yana cewa, anti ke ma kin gama ko? Cikin sauri ta ce, eh na gama. To ɗauka mayafi mana mu tafi. Bashir suka samu a zaune gefen Abdallah, miƙewa ya ba wa mami wurin yayi da Abba ya zauna dab da Abdallah yana cewa, Abdallah ya jikin? Na samu sauƙi Abba, mami ina kwana? Abdallah ya faɗa tare kallon mami cikin ido. Lafiya lau, ya jikin nakan? Mami ta faɗa tana kallon ƙarin ruwan da yake maƙale a hannunsa. Alhamdulillah, Abdallah ya faɗa yana ƙoƙarin tashi zaune. Mami ce take cewa, Bashir, Ruƙayya ita ta san ta sai da kana wajen ta san kana wajen jikinka ko haka ka baro baka gaya mata ba. A'a mami, mun yi waya da ita da daddare. Ɗauke kai mami ta mayar da wurin Abba da ke wa Abdallah magana ƙasa ƙasa. Kasa kunne ta don ta ji me yake cewa Abdallah, amma bata ji komai ba. Sai da suka kula da yanayin Abdallah bayan sun gama maganar kamar ya sake shiga damuwa. Wannan yasa ta fara tunanin wataƙila Abba ya nuna masa ya haƙura da Nur ne. Mintuna 30 suka yi asibitin suka wuce gida. Bayan Bashir ya dawo daga raka sai zauna dab da Abdallah tare da cewa, na ga kamar zuwan su mami yanayin ka ya canza. Guntun tsaki Abdallah ya ja tsaki tare da cewar, Abba ne ya ce min wai babu zancen zuwa kotu, an bar wannan maganar. Sai na ce mishi to yaushe za ta koma, shine ce wai wannan tsakanina da Nur ɗin ne. In na warware in na same ta da maganar dan ta amince shikenan, dan bata amince ban haƙura. Ni gaskiya Bashir na gaji da wannan yanayin. Ina so ne ko in ga mun koma kamar baya. Bana son ne ta binta domin ita ɗin idan kana rarrashin ta kamar ma ƙara zuga ta kake. Lokacin da suke bijiro min da wasu sabbin rigimar, na fi son kawai su bata umarni ta koma. Idan muna tare dole za ta yi kula ni kuma dole za ta yi laushi. Kawar da kai Bashir ba tare da ya ce komai ba. Dan haka Abdullahi ya ce, ka yi shiru, ka yi shiru baka ce komai ba. To me zan ce? Ni da a ce za ka ɗauki shawara ta da ka yi banza da ita har ta haihu. Tana haihuwa a ranar ka ce ta baka ɗanka. Wai ba na ce maka ka bar wannan maganar ba ne Bashir? Ita yaya zan ƙwace abin da aka haifa shi da bai san me ake yi ba? Ni wallahi da ni ne kai haka zan yi, duk abin da za a ce sai dai a ce. To ni ina zan kai ɗan idan na karɓa? Bashir, ni yanzu fa ba tashi hankali nake so ba, na gaji da irin waɗannan zaman. Ina son komai ya wuce ne. To shikenan, kai yadda abin ya ce to. A Bashir, waye kake ganin zan je wajen shi wanda zai sa ta ta koma kawai? Ba tare da Bashir ya kalli inda Abdul yake bai ce, ni ma ban sani ba. Hajan zuciya yayi a daidai lokacin da Ummi da Nur suka turo ƙofar. Gani Ummi Abdullah ya dan zuguyar da kai bayan sun shigo ciki suka gaisa da Abdullah da Ummi bayan ta mishi ya jiki. Bashir ya gaida Ummi cikin fara'a ta amsa, sannan ta kalli Abdullah ta ce, masha Allah jiki yayi sauƙi ai. Mu sai da zan da bafa ya je muka ji ba yadda ba wanda ya kira ni. Bashir ya ce, Ummi ai jiya ne ma ciwon duk su mami ma sai yanzu suka zo. To Allah ya ƙara lafiya. Ya iyalin naka? Amsa Bashir yana ɗan sosa ƙiya. Shiru wurin yayi tsawon lokaci sannan Ummi ta miƙe ta musu salama ta fice. Nur ta tsaya ta ci gaba da yi bayan ta tabbatar da Ummin ta fita ta matso bakin gadon sosai. Can ƙasa makoshi ta ce, sannu ya jiki? Na samu sauƙi. Abdallah ya faɗa bayan ya tsare ta da ido. Sun gaida kan Nur ta tare ce, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, Abdallah ya sake faɗa. Jiya Nur ta yi kujeran da Bashir ke zaune ta ce, ya Bashir ina? Ɗauke kai ya tamkar ba shi take ba. Da haka ta sake cewa, ya Bashir ya mai jiki? Wannan karan ma miƙiya Bashir ya fusace fice a ɗakin. Kujeran ne tashi ta zauna tsawon lokaci wurin ya ɗauka shiru zuwa can. Ta ji muryar Abdallah yana cewa, ya jikinki? Lafiya lau. Na fi son haka. To ya aiki? Alhamdulillah. Ganin shigowar Bashir Nur ta miƙe ƙasa ƙasa ta ce, bari in je. Ummi na jira na, Allah ya ƙara sauƙi. Wannan karon ma Abdallah ne amsa da to na gode. Raba ta gefen Bashir ta wuce, da haka Bashir ɗin ya harare bayan ta sannan ya koma wurin zaman shi ya zauna. A ranar aka salami Abdallah sai dai gidansu ya wuce bai je gidan Abba ba. Wannan ya sa washe gari dangin suka yi ta zuwa gidan Abdallah, dama da yawa ba su san gidan ba. Bayan kwana 2 da fitowar shi su Umami da Anti suka je ranar Nur ta dawo gida. A bakin Anti take jin sun je gidan Abdallah. A daren ranar kuma Bashir ya zo da Ruƙayya, su ma ɗin daga gidan Abdallah suke.
Sai da yadda suka gaisa da Ruƙayya ba haka suka saba, akwai canji sosai da Nur da ta lura da shi daga Ruƙayya, kuma yau ma ɗin Bashir bai amsa gaisuwanta ba. Tunani ne barkatai ya zo zuciyar Nur duk da cewa ta san Mami ba za ta gaya mata yadda suka yi ba, amma sai dai abin ya dawo mata. Bayan kwana 2 Ummi ta kira Nur bayan sun gaisa ta ce kin kuwa sake jin kin je kin gaida Abdallah gidan shi? Eh mana, ba can kowa ke zuwa gaida shi ba, ni ma ɗazun mun je ni da su Jamal. To amma Ummi ai da kun biyo kun ɗauke ni, ni gaskiya ba zan iya zuwa ni ɗaya ba. A ina ruwanmu da ke da za mu ɗauko ki? Nan gidan ba sa zuwa ne ke baki bi su ba? Ummi duk sun je ai. Ki nemi mai zuwa ku je tare, kar na sake jiran na ƙara kiran ki in ji baki je ba. Wallahi babu mai zuwa a nan, kuma ko za su je sai dai in ji idan sun dawo. Kira Bashir a shi kullum yana zuwa. Ummi Bashir baya min magana. Ko gaida shi ne baya amsawa. Ikon Allah, mami to, mamin ku fa. Ummi ta faɗa ce da son sani halin da take ciki. Ita ba ta nuna min komai ba. Ummi kawai dai yaya Bashir ne. Kar ki biye mishi, ki kira shi ku je tare, idan bai ɗauka ba ki tura mishi saƙo. Da haka suka yi sallama washe gari da safe Nur ta kira Bashir har sau uku bai ɗauka ba, har haka ta tura mishi saƙo. Shi ko Bashir yana ganin saƙon Nur a lokacin yana gaban Abdallah ya buɗe ya karanta. Da Allah idan zaka je gidan ya Abdallah ka biyo mu je tare. Bayan ya gama karanta sallama ya Abdallah ba tare da ya gaya mishi ba. Wajen aiki wuce yana da shi kuma gidansa ya nufa. Misalin ƙarfe 8 dare Bashir nufa gidan Abdallah kamar yadda ya saba kowane dare tun bayan fitowarsa a asibiti. Tuna da saƙon Nur duk da yana jin haushin ta tsintan kan shi da juya gidan Abba. Tun kafin ya ƙarasa kira anti ya ce ta ce ma Nur ta same shi a waje. Da haka yana zuwa ya same ta a tsaye a ƙofar gida. Buɗe motar yayi ta shiga, ta zauna tare da gaida shi daidai wannan karon ma bai amsa ba. Tukinsa kawai yake ba tare da ya waiwayo inda take ba. Ɗauki Karno ta daga gefensa har suka isa gida Abdallah babu wanda ya magana a cikin su. Motar a cikin su wanda ya magana a cikin motar bayan ya baka motar a harabar gidan ya sauko ya wuce abin shi. Kana haka ma Nur ta sauka bayan Bashir ta bi tana mai mamaki yadda ya ɗauki fushi da ita. Tiryan tiryan ta raka bin shi har suka isa cikin falon. Sosai gidan ya burke ta domin ya fi wancan haɗuwa. Komai sabo ne a cikin falon da hatta kujerun ba a cire ledan su ba. A zaune ta samu Bashir don haka ita ma ta zauna. Waya ta ga yana ɗagawa tsawon lokaci zuwa can ya ajiye waya a gefensa. Zaman kusan mintuna 30 sannan wayar Bashir ta yi ƙara. Ɗauka ya sa kunne ya ji. A'a gani a falo har na kusa na koma gidan Abba shi yasa na jima yau. Sauke wayar yayi yana sauke ajiyan zuciya bai fi mintuna 5 ba sauke wayar ba sai ga Abdallah ya fito da shi sai wando daidai gwiwa. Kallo ɗaya Nur ta mai ta kawar da idonta shi ko Abdallah ciki da mamaki ganin Nur zaune a falonsa abin da bai taɓa zata ba. Dab da Bashir Abdallah ya zauna tare da cewa ashe ba kai kaɗai ba ne. Ina ga sakonta ne tun safe wai idan zan zo in zo mu tafi tare. Ni har na mance ma sai da na kusa na tuna ga ta nan dai ban san me za ta zo yi ba. Damshe da Abdallah ya ganin yadda Bashir ke magana sannan ya juya gefen Nur tare da cewa Nur ya gida. Ba tare da Nur ta kalli inda yake ba ta ce lafiya lau ina yini. Cikin murmushi ya ce lafiya lau. Nur ta ce ta sake cewa ya jiki. Alhamdulillah na samu sauƙi ya naki jikin. Abdallah ya faɗa yana tsare ta da ido. Kawar da kai Nur ta yi ba tare da amsa ba. Bashir da ke satan kallon Nur ta gefen ido ne ya taɓa baki tare kawar da idonsa. Abdallah da Bashir ne suka shiga hira ganin suna hiran ne bari suna shirin barkewa da hira ne Nur ta ce idan ba yanzu zaka tafi ba ni zan wuce. Ki gaida gida. Bashir ya faɗa ba tare da ya kalli inda Nur ɗin take ba. Miƙewa ce da haka Abdallah ya ce dakata Nur. Saurin me kike ne dare ne yanzu ki bari zai mai da ke ki shiga ciki ki ga gidan kafin ya gama. Koma Nur ta zauna fuskanta ɗauke da fushi tare da cewa ina jin bacci ne. Shine nace ki shiga gidan ki gani kafin a gama. Ba sai na shiga ba. Nur ta faɗa har yanzu bata yadda sun haɗa ido da Abdallah ba. Ki shiga ina son ki shiga ne ba zan ji daɗi ba a ce kin zo baki shiga kin ga gidan ba. Duk dangi kowa ya shiga ya mun fatan alkhairi in dai ba wani abu ba ne a ranki ki shiga ki gani. Miƙa Nur ta yi ba dan ranta ya so ba ta nufi ƙofar da take tunanin nan ne zai sada ta da ɗakunan da ke gidan. Bayan ta shiga da Bashir ne ce da ka sani ka bar ta ta wuce din. Kafin ta samu abin hawa ma ta wahala. Ganin Abdallah ya shiga ƙofar da Nur ta bi ya sa Bashir kasa ƙarasa abin da yake bakinsa. Bin shi da kallo ya shiga bigin shi da kallo ya bakin shi a sake. Gani ya kulle ganin shi ya koma ya kwanta jikin kujera tare da Abdallah kenan shi san ma bai da haƙuri ko kaɗan. Ganin Abdallah a bayanta babu riga abin ya matuƙar firgita Nur. Da haka ta koma jikin bango tare da cewa ya Abdallah dan girman Allah kar ka taɓa ni. Jikin bango Abdallah ya same ta da haka Nur ta ci kwikwiye jikinta ƙaton hijabin da ke jikinta sai da duk da haka Abdallah bai fasa abin da ya niyya ba. Rungume ta gaba ɗaya duk da cewa ta kama jikinta bai hana shi yi mata mugun runguma ɗaya ba. Ya matse ta ɗan ƙaramin cikin nata ta fara tasawa a jikinta. Wani irin numfashi yake saukewa tamkar wanda ya gudun awanni ba tare da ya huta ba. Gaba ɗaya ta daina jin gari sai tashin numfashin Abdallah take ajiyan zuciya da ya cika kunnenta. Bata san yadda aka yi ta yayi nasarar kama bakinta ba sai dai jikin shi ta yi yana tanɗewa kamar ya samu abin daɗi. Gaba ɗaya ya maƙale mata ta rasa yadda za ta yi da shi.
Sun ɗauki tsawon lokaci haka bata iya kwatan kanta ba har sai da ya sassauta riƙon da ya mata ta samu ta kufce. Da kanta ta nufa gadon da yake a cikin ta kwanta tare curewa wuri guda saboda azabar da take ji daga maranta tare da numfashi da take sauƙewa saboda rungumar da ya mata. Ji ta kamar ya toshe mata hanyar numfashinta. Kuka ta fara, don haka ya fara takuwa bakin gadon tare da cewa, "Yi haƙuri Nur, ki daina kuka, ki yi haƙuri don Allah. Ki zauna da ni ko don zumuncin da ke tsakaninmu. Ganin ki yasa na kasa sarrafa kaina." Cikin matsanancin kuka Nur ta ce, "Ni wucewa zan yi, tashi mu je to ya mai da ke gida." Da ƙyar Nur ta iya miƙewa, kawai ƙoƙarinta ta bar gidan, amma sosai take jin ciwon mara. Har ta kusa fito falon ta kalli yadda hijabin ta ya mutse, sannan ta kalli Abdallah tare da ji inda kaman da hijabi na. Kallon hijabin ya tare da yi haƙuri. Walwatai da ido tare cewa yayin Bashir zai gane ka taɓa ni yana ganin hijabi na a haka. Ina ruwanki da Bashir, kar ki damu da shi, mu je ku tafi, dare yana yi. Fitowa ta yi kamar mai sanda, baza ido ta yi ganin babu Bashir ɗin a inda ta bar shi, gaba ɗaya falon babu shi yasa ta ɗago ido ta kalli Abdallah tare da ba dai wucewa ya bar ni ba. Ciki da mamaki Abdallah ya ce, "Ina zuwa, bari na kira shi in ji." Bashir ya kira, bayan ya ɗaga ya ce, "Kana ina ne?" Daga can cikin wayar Bashir ya ce, "Na wuce gida. Amma ai ka san ba kai ɗaya ka zo ba ko? Na ga kun jima a ciki, na zata ko ta dawo ne ai." A tare da Abdallah ya bi ta kan maganar sa ya ce, "Ka dawo ka ɗauke ta to. Na isa gida fa Abdallah, kuma kaina ciwo yake min." Tsaki Abdallah ya tare kashewar ya kalli Nur ɗin da ke tsaye tana kuka, agogo ya kalla 12 saura kwata. Kallon shi ya ƙara mayarwa ga Nur ɗin tare cewa, "To wai kukan menene haka kike yi? Kana kallon ya tafi ya bar ni ka ce kukan me nake yi? Ai wannan wulaƙanci ne, idan ya san ba zai mai da ni ba me yasa zai ɗauko ni to? Ni ka bani makullin motar ka in tafi." Kallon ta yayi sama da ƙasa sannan ya sako ya sake kallon agogo, tsaki ya tare cewa, "Ina zuwa, bari na sa kaya na kai ki." Cikin ɗaki ya koma zuwa can ya fito sanye da jallabiya. Kujeran da ya zauna ɗazun ya zurfa domin ɗaukar makullin motarsa. Sai da abin da ya bashi mamaki babu ke ɗin a wajen. Rinsa ido ya cikin ransa ya ce Bashir ne zai ɗauka. Tunani ya shiga mai zurfi yana neman dalilin sanin hakan. Wani murmushi Abdullahi sannan ya kalli Nur tare da cewa, "Na manta makullin a mota na yana hannun Bashir." Hankalin Nur ne ya ƙara tashi, don haka ta nufi ƙofa da sauri. Bayan ta Abdullahi ya bi tare da cewa, "Ina zaki da wannan daren? Ki bari da safe sai ya zo ya ɗauke ki ya mai da ke." "Wallahi ba zan tsaya ba, da biyu yi min hakan. Ni gida zan hau motar haya." Bayan ta Abdullahi ya bi bayan ƙoƙarin dakatar da ita da ya, amma ta ki tsayawa har suka fito gidan ba ta saurare shi ba. A bakin hanya suka tsaya tsawon lokaci, duk motar da za ta wuce a gida ta gida ce, wannan ya ƙara daga haƙƙin daga Nur. Ganin sun ɗauki tsawon lokaci Abdullahi ya ce, "Nur, ki kwantar da hankalinki, ki zo mu koma gidan." "Ta yaya zan koma gidanka na kwana? Ai ni da ya sani gidansa ya kai ni sai na kwana a can. Da ni da Bashir ɗin akwai bambanci ne? Ai shi na da mata. Kai ko ba kowa a gidanka. O idan ban da mata ɗan iska ne ni kenan ko?" "Ya Abdullahi, ni ban ce haka ba. Amma dai kai da yaya Bashir akwai bambanci, ni gaskiya ba zan kwana ba." "To yanzu sai ki faɗa yadda za a yi, kina ganin dai babu mota. To ka je abinka, ni ka bar ni a nan. Amma baki da hankali ko? Ki wuce mu tafi ko sai iskan dare ya gama ƙarewa a kanki tukunna." Shi matsanancin gano ta ce, "Sai kawai a ce na kwana a gidanka? Tunanin me kake ganin mutane za su yi min? Ni babu abin da ya dame ni da abin da wasu za su ce. Ki duba wayar ki ga wani ya neme ki ne? Ai sun san inda kike. Jira suke su ga dawowa na. Tunanin su muna tare da Bashir ne. Nur, kin ga yanzu ƙarfe 1 daidai. Mu je gida da safe sai ki wuce. Ki ce musu gidan Bashir kika kwana." "Ai yaya Bashir da biyu ya wuce ya bar ni. Kila ma ya ce wani abu a gida. Shi sa babu wanda ya neme ni. Ni sai dai in kira gida in gaya musu ya tafi ya bar ni." Cikin sauri Abdul ya ce, "To ki haka ɗin." Wayar anti ta shiga kira kamar jira take ta ɗauka, da haka Nur cikin kwata ce, "Anti, kin ga wulakancin da ya Bashir ya min ko? Tafiyan shi fa ya bar ni. Kai subhanallah, yanzu kina ina? Gani a bakin titi tun ɗazu ban samu mota ba. Ina Abdallah? Kuma ya barki kika fito ke ɗaya a wannan daren?" Abdallah da ke sauraron anti ya kawo hankansa tare da cewa, "Ina tare da ita anti." Jumhur Abdallah ya sa anti sakin ajiyar zuciya tare da cewa, "Nur, dare yayi sosai fa. Ko Abdallah kwanaki da yayi dare a nan cewa abban ku yayi sai dai ya kwana, bare ke mace? Ki bi shi ku koma gidan, idan Allah ya kai mu gobe sai ki da." "Anti, ni yaya za a in kwana gidansa?" Shin kwanar ta yi maganar, don haka anti ta ce, "To ni ban san yadda kike so in yi miki ba. Na ce miki ki bi shi ku koma gida, idan Allah ya kai mu gobe ido na gani ido sai ki dawo. Abdallah ba lafiya ce da shi ba, ke ma haka, amma ce a ce har wannan lokaci kuna titi? Ba ni Abdallah," anti ta faɗa cikin ɗaga murya. Cikin kuka Nuru ya sa ta ƙara cewa, "Na ce ki ba Abdallah wayar ko?" Mika shi wayar ta yi ba da ranta ya so ba. Daga cikin wayar anti ce, "Abdallah, ku koma gida sai da safe. Idan ta kika wuce ka bar ta a wajen." Kasa kiran ta yi ba tare da ya jira abin da Abdallah zai ce ba. Wayar Nur ɗin ya sa aljihu tare cewa, "Mu je." Ganin ta juge ya saka cewa, "Mu je mana. Me yasa kike haka ne wai?" Har yanzu bata motsa ba, da haka ya ce, "Shikenan, zan koma gida. Sanyi nake ji."
Tafiya ya fara ba tare da ya waiwaya ba, ganin ya mata nisa ta fara bin sa tare da waiwayen bayanta. Ba ta jin komai sai kukan gyare da take yi tare da ƙarar motocin jefi-jefi. Tsoro ne ya fara kama ta domin ya mata nisa sosai, don haka ta ɗaga murya cikin murya mai cike da kuka ta ce, "Ka jira ni." Gani ya ci da tafiya ya sa ta ƙara sauri, domin shi kanshi ba dan ta san su biyu ba ne, ba san ta san su biyu ba ne da ba za ta tsaya a nan ba. Motsin mutum kawai take gani cikin duhu. Gani yana shirin karya kwana ta kwasa da gudu, duk da cewa ya ji gudun ta bai waiga ba. Hannunta ya je a cikin nashi yayin da hankinta yake tashi. Kanshi ya juyar gefe ya murmushi, sannan ya juya ya ga yadda take raba ido. Ajiyar zuciya ya tare cewa, "Ki kwantar da hankalinki." Har suka shige gida bata daina baki ba. Ko ina ya kulle, sannan ya nufi ƙofar da za ta sada shi da ɗakunan tare da cewa, "Mu je ki kwanta." Ɗakin da ya same ta a ciki ɗazun suka shiga, kai tsaye Nur ta haye gado domin ƙafarta duk ta gaji da tsayuwa. Ganin ta ture wuri ɗaya ne ya fita ɗakin, zuwa can ya dawo riƙe da ruwa da kofi. Bakin gadon ya tsaya tare da cewa, "Tashi ki sha ruwa." Babu musu Nur ta tashi ta zauna, ruwan da ya zubo a kofi ya miƙa mata ta karɓa tas ta shanye, sannan ta koma ta kwanta. Gefen ta ijiye ragowar ruwan da ta tare da ajiyewa. "To ki cire hijabin naki mana ki kwanta." Wannan karon ma bata yi musu ba, ta cire ta ninninke tare koma ta kwanta. Shi ko Abdallah ficewa ya zuwa can ya dawo hannun shi riƙe da bargo. Bakin gadon ya sake tsayawa ya buɗe bargon ya rufe ta da shi, sannan ya juya ya fita. Juya jawo bargon ta yi ta gyara rufan jikinta da kyau domin wani irin sanyi take ji. Sai babu bacci a idonta illa tsananin jin daɗin kwanciyar da take, wannan yasa ta lumshe ido tare shakan da daɗin ƙamshin turaren Abdallah da ke tashi a jikin bargon. Wannan ya tabbatar mata da tana ɗakin shi ne ya ɗauko na ɗakin shi ne ya ɗauko mata. Sai misalin 3 bacci ya ɗauke ta. Shi ko Abdallah bayan ya koma ɗaki wanka yayi da ruwan mai.